A barkamu da zuwa wannan gida inda muke ɗauke da wato labaran duniya, irin abubuwan da suka faru a yau yau ɗin nan muka ga ya kamata mu kawo muku su. A labarinmu na farko da za mu fara, labari ne na Fati Nijar wanda muka ga yau a wannan satin. 'Yan gwagwarmaya, musamman ma 'yan ƙasar Nijar, sun sawo Fati Nijar a gaba saboda wasu irin abubuwa da suka faru da ta sa baki a ciki na faɗan Ali Nuhu da kuma 'yan Nijar a wannan faɗan da aka yi na zuwansa. A inda wasu abubuwa suka faru aka yi ta yamaɗiɗin zancen nan zuwan Ali Nuhu. A wannan lokaci ne 'yan Nijar suka fusata sosai. To yanzu kuma rigimar ta dawo kan Fati Nijar saboda maganar da ta yi akan Ali Nuhu, ta ce Ali Nuhu yana da gaskiya kuma ba zai zo ba saboda ba laifinsa ba ne. Na dai taƙaice muku labarin da 'yan Nijar ɗin suka ga lallai Fati Nijar ɗin ta goya wa Ali Nuhu baya, suke ganin ai ta bi bayan 'yan Najeriya. Shi ne wannan abu ya kawo rigima tsakaninta da su, inda suke kafa hotonta a wannan lokaci suke ta faɗan maganganu da dama, suke aibata ta, suke dai faɗan maganganu a kanta, suna cewa ta ƙare mata, yanzu lokaci ba ta yi da ita. In ma ta yi waƙa ta ɗora waƙa ba ta trending da dai sauransu. To lallai wannan darasi ne babba wanda mutane ya kamata su ɗauka su yi amfani da shi. Wannan rigima ta Nijar da Ali Nuhu da Aminu J Town wani darasi ne wanda mutum ya kamata ya ɗauka ya yi amfani da shi, amma sai ka gane darasin. Idan baka gane darasin ba, ba za ka gane yaya abin yake. To Najeriya dai da Nijar ɗin uwa ɗaya ce uba ɗaya. Allah ya sa mu dace. Sai labarinmu na biyu, inda wannan ɗan gwagwarmayar da kuka daɗe kuka sani, wato ɗan gaske, waɗansu kuma waɗanda ba su san shi ba. To ɗan gaske dai ɗan gwagwarmaya ne na Nijar wanda yake operating a ƙasar waje kamar su Habibullah, shi ba a cikin Nijar yake ba. Amma dai ɗan Nijar ne, timin ɗan Nijar sosai, da yake ya zama ɗan gwagwarmaya wajen kare haƙƙin da kuma rajin wato Abdurrahman Tchiani, inda yau aƙalla kwana 4 kenan ana neman wato shi ba a gan shi ba har yanzu. Wasu suna cewa ya mutu, wasu dai suna cewa dai ko dai kama shi aka yi. A dai maganganu dai ga su nan suna ta tashi, wannan ya faɗi albarkacin bakinsa, wannan ya faɗi albarkacin bakinsa. To dai ana neman ɗan gaske, duk wanda ya gan shi ya yi magana dai a san dai ɗan gaske dai yana dai lafiya, saboda ɗan gwagwarmaya ne. Ita kuma gwagwarmaya dama ta saba da irin wannan abu, saboda ba komai ne za ka faɗa ya yi wa mutum daɗi ba. Akwai abin da za ka faɗa ba zai yi wa mutum daɗi ba, sai ya ɗauki mataki a kanka saboda ya ga yana da kuɗi ko kuma yana iya faɗa a ji dai da sauransu. Wannan abu ya fi yawan faruwa a cikinmu 'yan Afirka. Allah ya sa mu dace. Muna ɗauke da rahoton Bube, wato Janar Bube a tasa Bube kenan, inda wani hoto ya ɓulla yau da sassafen nan inda aka gan shi tare da Janar Abdurrahman Tchiani sun yi hoto, inda tuni ilahirin Nijar 'yan social media, musamman ma 'yan gwagwarmaya, muka ga suna ta kafe wannan hoto suna cewa yau ga Bube, yau ga Abdurrahman Tchiani, ana ta masa san barka dai da irin yau ya iso ya ga masoyansa, wato Abdurrahman Tchiani kenan. A wanda bai san Bube dai, Bube dai za a ce masa ɗan gwagwarmaya, ba za a ce ma ba.
Amma dai yana kare haƙƙin wato Abdurrahman Tchiani da irin ayyukansa, yana ɗan nuna dai abubuwan da Nijar ɗin take ciki na ci gaba da ake samu da dai sauransu. Amma yana ɗan yin kuma buge-bugensa, yana ɗan samun tallace-tallace, musamman ma na transport. Kuma Bube ya yi ƙaurin suna wajen idan aka yi abu ya yi ta zage-zage ba kai ba gindi. A nan ne ma ya yi suna sosai saboda irin abubuwan da ya dinga yi na zage-zage, ya zagi wancan. In aka ce masa Bube a tasa shine ake tsokanarsa. Wasu sun mai da shi mahaukaci dolo, wasu ma sun mai da shi ma bai ma san abin da yake ba, jahili, bai san abin da yake ba saboda irin zage-zagen da yake yi ba hujja. Sai can kuma muna zaune sai muka ga wato wannan hoto an kuma sake turo shi, wato amma a wannan kuma karan da kuma Madaki, wannan tsohon tubabban ɗan tada ƙayar bayan nan, da shi ma da Abdurrahman Tchiani hoto iri ɗaya, wanda hoton Buban nan da ake ta yaɗawa to ana ta zancen ma AI ne. Wannan shine asalin hoto a lokacin da wato Madaki ya ajiye makamansa ya dawo bayan gwamnati, shine aka kawo shi wajen Darme Abdurrahman Tchiani domin su gaisa kuma ya nuna mubaya'arsa da wannan gwamnati. Don ba ku manta ba, mun kawo muku labarai da yawa akan Madaki ɗan tada ƙayan baya ne, inda yanzu kotu ta wanke shi tsaf, sannan kuma ya tuba daga irin abubuwan da yake aikatawa. To lallai abin dai da muka zo mu yi nuni akan cewa wannan hoto na Bube, wasu na ganin ai cewa AI ne, ba hoto ba ne ba, kaga murna ce ta koma ciki. Bube bai ga shugaban ƙasa ba kuma ba su yi hoto da shugaban ƙasa ba. Wasu kuma suna gaskata wannan hoto na Bube da shi da shugaban ƙasa. To kuma dai menene, muna yi wa Buba fatan alheri irin yadda yake da masoya, musamman ma a social media, wannan social media tamu da muka ga yana yin abubuwa, wasu suna dariya, wasu kuma yana ba su haushi irin abubuwan da yake. To ku ci gaba da bibiyar mu, za mu ci gaba da kawo muku labaran duniya.